Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 38. Bismillahir Rahmanir Rahim. Release sirrin AB, jarumin mace irinki ba a santa da bawa mai neman hanyar samun lagonta ya ci ta da yaƙi ba. Hujin koda ta kafa allura ce, saboda yin wannan sakacin zai dagula miki lissafi har kafin ki ankara an cinye ki, ki tashi zero. So be a strong woman. Kamar yadda na san ki, ki ɓoye sirrin zuciyarki tamkar yadda kike horo da yi. Da fatan zan ganki a Riman Ummi a yanzu, ba sai an jima ba. Ta hanyar kawar da rawar da jikinki ke yi. Ki dawo wacce tsoro zai rasa muhallin zama, ko da daƙiƙa ne. Ki kara mata yadda za ta yi shakka sake kallon fuskarki. Ta furta miki kalmar da ya fusata ki. Ya ƙarasa magana yana cizon wurin saka ɗan kunnenta. Ta sake zabura cikin ihun da ya tashi hankalinsa. Sai ya jefa shi a bakinsa baki ɗaya. Ya soma tsotsa. Ihu ta fasa da ƙarfi, ya yi saurin janye jikinsa tare da kulle mata baki. Ta kalle shi da jajayen idanuwanta. Ya kanne mata ido ɗaya sai ta sunkuyar da kai tana cije lips. Jin feeling na taso mata. Mu je part ɗina ki huta baby. Don na hango kina buƙatar hutawa amma a jikin halalinki. Kallonsa ta sake yi kaɗan sai ta ware ido. A inda Hafsat ke zaune har lokacin, amma idanuwanta a kulle suke. Mai da kallonta ta kan Abdulbasit sai ya ɗage shoulder tare da sauka zuwa tsakiyar falon ya zauna a saman kushin. Ya kafe ta da idanuwa yana yawata da su a sassan jikinta. Waniyar take ji sai ta kwaɓe fuska. Murya a ta ce, "Please heart, ka tafi inda zaka, kada ka kashe wa Ummi ɗiya da wannan kallon mai shiga har ɓargo." Tasowa yi da hanzari, ta yi hanzarin miƙewa tana yarfa hannu. Sai ya iso ya kama hannunta yana cewa, "Ba kyauta wa Hafsat bai baby. Shin haka ake tarbar baƙo a garin Abuja?" Sorry heart, yanzu zan gyara. Sister Hafsat, afuwan da duk abin da ya faru. Na san gaskiyar zuciyar ki ya faɗa min, sannan ban ga laifin ki ba. Dan mijina ya cancanci a makance a son sa. Sai dai ina son ki yi nazari akan wannan tambayar. Shin kina da yaƙinin samun zuciyar mijina cikin sauƙi? Alhalin ya gama tambatsa da ƙauna ta har ya rasa wurin zama? Kin dai shaida a gaban ki ya manta da duniyar da muke. Bude idanuwa te da suka ciko da ƙwalla ta kalle su. Sun cika ta'azzarin da ke tsakanin su tamkar za su mai da suna ciki. Ba sa ko jin kunya idanuwa na ko wani cikin su Ummi su gansu a haka. Gaskiya bana da muhalli a wannan gidan. Dole na samu a kaina lafiya tunda sauran mutunci na. Na yi yau da maganar ka Abba da ka ce min Abdulbasit da Rima. Haɗin Rabbi Izzati ne shiga tsakaninsu babbar kasada ne. Hafsat, ki yi haƙuri amma ba ina ƙinki ba ne. Sai da ba zan iya adalci a tsakaninki da ‘'yar uwarki ba. Kin ga zai zama mun yi zaman ɗaukan zunubi wanda da yinsa gara barinsa dan shi ya fi alkhairi. Ina baki shawara da ki wasu Abba biyayya, ina da tabbacin zaki ci ribarsa saboda na san waye Dr. Idris tun muna secondary school. Bai da damuwa sai yawan kyautatawa duk wanda ke tare da shi. Na san tunda ya amince yana son ki, wallahi kada ki zaki ji daɗin zama da shi. Na amince da shi yayi ebi kuma ku yi haƙuri ko son da na soyi muku a rayuwa. Ba kuma ya wuce. Sannan dakta ya taɓa aure, yana da yaro ɗaya wanda mahaifiyarsa ta rasu kusan shekaru 5 baya. Sai yanzu ya son ƙara aure. Don Allah ki kula da shi. Na ɗauki damuwar rashin matarsa. Irin da yake son samu kuma ina da tabbacin halin ki ɗaya da Broda Fahad. Shi yasa na ƙarfafa wa Abi gwiwa da ya haɗa wannan aure don ƙara danƙon zumunci da zuri'ar su Malam Salim mai nagarta ta kowane fuska. Insha Allah ba zan ba wa iyayena kunya ba. Sannan ga ni tare da Madan Karimatu za ta ƙara ɗora ni a hanyar dabarun mallake zuciyar miji. Ya zama inda muna tare ko gaban waye manta da kowa yake sai ni. Kamar yadda kuka yi min ba ko duba ni yarinya ce, ban san komai ba sai abin da ku koyar da ni. Sakin hannun Rima yayi yana bat ɗinsa yana dariya ƙasa-ƙasa. Rima kuwa tsakiyar falon ta da ta zauna a kushin mai cin mutum biyu tana yamutsa fuska sannan ta ce, "So da ƙauna suna da wahala sista, kafin a ji daɗin su sai an sha maɗaci. Da ki sani da mijin matacciya za ki zauna, sai kin yi haƙuri matuƙa kafin ya mance abin da take yi masa." Na san da wannan sista, sai da ni ban ga wahalar da kika sha ba sai daɗi. Saboda da kallon ki na san kin kammala girma daren jiya, wanda nake da tabbacin kin sha aiki mai wuya. Amma sai ga kira ta yi masa wani abu da ya kasa riƙe kansa. Yana kiran da ki zo ku je part ɗinsa ku sake sabunta ƙauna. Anya Rima, kin ji ciwon da ƙawaye na ke sanar min da shi kuwa?
Limshe ido ta tana tariyo wuyar da ta sha, sai ta tsikan jikinta na tashi. Ta buɗe ido tar akan Hafsat kafin ta yi magana ta riga ta da cewa, na gane komai fa, tunda ko tafiya ki ya sauya, wai dan Allah da wuya ne ko da tsabar ki ne ga mata. Dariya Rima ta fashe da shi tana girgiza mata kai alamun babu. Kai Rima, kada fa ki mai da ni saukuwa, da Allah ki faɗa mana shirya masa da kyau. Da kyau Hafsat mai daddawa ta ambata cikin sake bushewa da dariya. Daidai nan Ummi ta fito cikin sabon kwalliya tana zuba kamshi. Tana ganin Hafsat ta ware ido. Sai ta taso da sauri ta rungume tana cewa, godiya na zo yi wa Abbi, amma ba wanda ya sani a gida. Da haka yanzu zan koma kafin Momi ta dawo. Ki taya na ɓoye zancen kin ji Ummi. Ba inda za ki koma, kuma ke ce ke tunanin ba wanda ya san kin taho. Amma kina fitowa ba tana rufa miki baya. Yanzu haka yana tare da abban ku. Sai ki gyara wurin zama domin kin so kenan. Za mu zauna tare har zuwa lokacin bikin aurenki. Wayyo Allah, na shiga uku da masifar Momi. Wallahi mai raba ni da ita sai Allah. Ina ji ma har duka na sai ta yi, don Allah bari na koma. Ba abin da zai faru diya. Samu wuri ki zauna na samu miki abinci. Tunda na lura Lima kanta ta sani. Ta cika cikinta ta bar min ɗiya da busasshen baki. Ban jin ko ruwa ta baki. Ta ƙarasa magana tana kallon Rima cike da farin cikin ganinta cikin ni'imar aure. Sai ta sunne kai tana dariya ƙasa-ƙasa. Baki da kirki Karimatu. Ina tunanin gidan auren da ke kwana ɗaya tal a ciki ya canza min ke daga mai karrama baƙi zuwa kishiyarta. Wayyo Ummi na, ki bari please. Wallahi ban canza ba. Shin ni me nace a nan da zan bari diya Hafsat? Babu komai Ummi, sai gaskiya. Domin ɗazun kaɗan ya rage ita da mijinta ba su. Na shiga uku. Rima ta furta da ƙarfi wanda ya sanya Hafsat ɗiba da guji ta haye sama ɗakin Rima. Sai da ta kai ƙarshe ta jiyo ta ga suna yi mata dariya. Sai ta girgiza kai tana cewa, wallahi na ji tsoro ne, cewa nake wuta masifar ce ta sauko. Ashe duk neman kariya ce yasa take min ihu. To ban faɗi ba sai ki nemi afuwa na bani tsoro da kika yi. Haraka ta watsa mata ta cije lips. Ba ku da aikin yaran nan. Ummi ta ambata tare da nufar kicin tana cewa, Rima, ki ɗauko ki buɗe mata ɗakin ki. Yanzu iya sabuwa za ta kawo mata abinci. To Ummi na. Ta amsa cike da ladabi kan ta miƙe ta soma takawa a hankali. Burinta ta ji ta cikin ruwan zafi. Sai ta ɓace wa ganin Ummi sannan ta shige kicin. Tana nazarin wani abu wanda bisa alamu ya faranta mata rai. Don bayan girgiza kai murmushi ta ɗora da shi kana ta furta, alhamdulillah ya rabbal alamin. Da kanta ta soma haɗawa Hafsat abinci, tana hasko yadda za ta zaunar da Hafsat a tare da ita don ɗora ta a hanyar saman aure mai inganci wanda zai saka ta farin ciki a gidanta. Tun da yaya ya shiga lamarin, aikina ne na canza yarinyar nan tunani da take da shirin na uwarta, duk da na samu tabbacin ba komai da take bayan mahaifiyar nata ba. Aikin ki na kyau Hajiya, hakika samun mace irin ki mai mai da kairan akan shirin sai an tona. Allah ya ƙara haske a lamuranki da na zuri'a ki baki ɗaya. Amin iya sabuwa, ina godiya da wannan shaidar. Kin cancanci hakan ne Hajiya. Allah ya kaɗe sharri a gidan aurenki. Ƙaddara mara kyau Allah ya juyar da shi zuwa mai kyau. Allah ya ɗauke miki damuwa ko maƙinƙantarsa. Amin ya rabbal alamin. Ummi ta amsa cikin rawan murya, sai kuma ta fice a kicin ɗin da sauri tana share hawaye. Saboda tunowa da inna mahaifiyarta da ta yi don saka addu'a da yi sabuwar ta jero san irinsa in nake mata. Rima kuwa suna shiga ɗakin ta nufi hanyar toilet da ɗan saurinta tana cije lips tana jiyo dariyar da Hafsat ke yi mata cike da tsokana don har da 'yar waƙanta na cewa, yarinya ke kika ce kina so da ba a yi miki komai ba. Sai da ta shiga cikin ruwan da tara masu zafi wanda ya kawo mata har saman cibiya. Sannan ta soma yi wa waƙa Hafsat dariya. Son zan rama yarinya, zan kuma riƙe waƙar nan da kyau yadda zan rera miki a gaban angonki. Ta ambata cikin cije lips sanadin ware ƙafa da ta yi, zafin ruwan ya ratsa ta. Ta ji daɗin ruwan sosai, ta fito ta soma motsa ƙafar da ƙarfi. Tana ɗan tsalle wai don hora su dawo normal. Tana tsalle kaɗan kaɗan tana cewa, ba na son bayan Hafsat da Ummina wani ya sake lura da girman da na kammala, musamman Sista Nafisa iyayen tsokana. Ta sake shiga ruwan sannan ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul. Tana haɗa idanu da Hafsat ta fashe da dariya. Aikau a take ta shaƙe saboda tana cin abinci ne. Ta soma tare tana ƙarawa. Ruwa Rima ta zuba ta miƙa mata, ta amsa da sauri ta kafa kai. Sai da ta shanye sannan ta kalli Rima da ke doka mata harara. Fuska a haɗe. Wanda ta sake fashewa da shi.
Tsaki ta ja kaɗan ta wuce zuwa plus ɗinta. Tana duba kaya duk da bata da tabbacin za ta samu. Ba komai kuwa, sabbin inner wears ɗinta da kayan bacci. Sai ta ce suka sake haɗa idanu da Hafsat, wanda har lokacin dariyar bai sake ta ba. Kin san Allah za mu ɓata da ke. A sha haka ke da suka idanu? Na rantsa kin fi sista Nafisa saka damuwa. Kuma wallahi sai na rama insha Allah ke lokacin kuka kike yi. Sorry dear sister, na bari amma dai mamakin rakin ki nake yi bayan duk tarin jarumtar da na san ki da shi. Kanki dai ake ji, don kuma yake son ji a bakina ba za ki ji sa ba. Sai ya zo kanki a nan za ki gane shayi ruwa ne, budurwar ɗan Nufawa kawai. Gyara zama ta yi da sauri tana cewa, yau Rima, waye ne kika san Dr. Haris saboda yadda na ji kina maganarsa, tabbas kun haɗu da juna. Kina son jin labarinsa? Sosai kuwa, saboda shine face love ɗina wanda farin cikin abba na yasa na cire su a raina. Kin kyauta, yanzu ki tafi ki amsa min kayan wurin Ummi, na soma jin sanyi. Ina yadda ruwan aure ya canza mana ke, don inda a baya ne na san zaki iya yi ni a haka ba tare da kin saka kaya ba saboda ƙaunar ki ga kaɗawan iska. Ba za ki fita sabgata ba ko Hafsat, da alama kina son tonon siriri ne washe garin kai ki gidan aure. Yoni raguwa ce irin ki? Ai kina tare da jarumin mace Hafsat Ibrahim jama'a. Dafe kai Rima ta cike da gajiya da surutun Hafsat. Sai ta miƙe tana sake yin dariya cike da tsokana ta ce, bari yan amso miki, daga nan na bata labarin mota tara masu zuwa za ta ɗauki jika. Saboda alamu da shan jiya ya so mai ɗanya. Shi sa sanyi ya so mu dami ki tun ba a yi nisa ba. Zama bakin gadon ta zabga tagumi tana kallon Hafsat kawai tare da nazarin inda ta gada wannan uban tsokanar. Na tuna ke kanwa ya fara ce mai saka mutane kuka da tsokana. Yes, shi ya koyar da ni har na fesa iyawa. Wane ki yarinya, ai ku kafarsa biki kamo ba. Ficewa ta tana dariya tare da bawa Rima tabbacin sai ta faɗa wa Ummi labarin komai. Wannan mijinta ya shiga uku. Abin da Rima ta iya furtawa kenan ta haye gado ta shige bargo. Tana jin sanyi na ratsa bargonta. Lamarin da ya saka ta tunanin cutar da ke son kama ta na jin sanyi. Sanda Hafsa ta dawo tana jin ta ta share ta ta yi kamar ta yi bacci. Sai ta ajiye mata kayan kusa da kanta ta shige tare tana cewa, an jima za ki yi bayani a tsakiyar gado yarinya. Sai ta ji kulle ƙofar ta sannan ta sauko. Ta shirya a hanzarce ta fice zuwa bedroom ɗin Momi na ƙasa inda a can ta samu Nafisa da Sanaya na hira. Suna ganin ta suka soma tafi. Sai ta tsaya a bakin ƙofa tana murmushi cike da jin daɗin haɗuwa da su. Tako a hankali Mrs. Abi, ba abin da zan ambata sai alkhairi. Domin a kallo ɗaya da na sauke miki na hasko hasken gidan aure ya kammala. Kai ma sha Allah da wannan lamari. Da maza ki bani labarin gumurzun daren jiya. Nafisa ta kai ƙarshen magana tana kanne mata ido ɗaya. Aikam ta taho da sauri ta ɗauki filo soma dukanta da shi. Tana kare kanta cikin dariya. Sana'i na taya ta. Gajiya ta ta zauna gefen gado tana mai da numfashi take cewa, yaya, ki koma yi wa ƙaninki addu'a Allah ya shirye su da barin zance, wato Hafsat da Nafisa, dan suna son haukata ni alhalin Nafisa cikakken lafiyar brain. Dariya ta sanya ba tare da ta furta kalma ba, sai dai binta da ido da take tana murmushi. Wai ki makin biyo sharin su ne? Girgiza kai ta kan ta ce, na dai shaida Broda Ebi ya baki kulawa matuƙar kulawa jiya, ban ce daren jiya kamar Nafisat ba. Ɓata rai ta yi kaɗan sai kuma ta murmusa ta ce, kin dai bi su ba kuma diya ya Ebi sai ya hukunta min ku. Mun duba Riman Ummi. Nafisat ta furta tana rungume ta. Jin zafi jikinta sai ta kalle ta, ta tsoke fuska ta ce, Allah kika sake furta kalma ɗaya sai na saka ki jinyar baki. Magana wanda zaki sake zancen rashin kunya. Da dai wanda zan yi soyayya ba dai rashin kunya ba in gyara miki. Dindu sana ta sauke mata ta fasa ihu. Rima ta fashe da dariya. Har da tafi tana cewa, yau yi min maganinta. Allah da ciwo fa yayi sana. Zan yi miki wanda ya fisa idan biki dan takura Riman Ummi da tsokana ba. Bashi ta fi ki jarumta ta kowane fuska. Ko da kin gaba sanar da kowa gakin ki ba. Wanda kika hana sai fly ya rinsa sai ka ce wanda na tuba yayata. Baki ban sake furta kalma. Me za su yi in ba dariya ba? A suka kasance cikin nishaɗi. Inda Rima ta ba su labarin kirkin su Mubina, wanda sai lokacin ta tuno da ita, sai ta tsam tana kallon su kan ta ce, wai na baƙuwa ta Mubina. Tun sa kuma mi ta maida ta bisa rakiyar Abbi da Abba Alƙali tare da Hubbi. Ai ba ta san tare da iyaye Abi kika kwana ba, wallahi da kin shiga uku da tsokana. Limshi ido ta zuwa cin ta ce, Kenan Abba Alƙali zai haɗu da iyayen Dr. Haris, yaron da ya ciwa mutunci, sai gashi ya taimaki jininsa. Allah kenan mai jiya lamura a duk sanda ya so kuma a yadda ya ga dama. Nafisa ta amshe da cewa tabbas abin da ya faru kenan. Dawobi ya ce min Abba Alƙali ya sha mamakin lamarin, inda bai nuna girman kai ba ya ba su haƙuri. A take suka wuce har ya ba wa Haris auren Hafsat, sai da sun maido masa da hayansa, inda suka ce sai ya samu mata jininsa. Ba sa son wannan da ba nasu ba. A fakaice dai sun rama, amma tun da shi ke da laifi sai bai fushi ba. A hanyar da za su dawo ne yake wakilta Abbi kan zaɓa wa Hafsat miji, shi kuma ya zaɓa mata Dr. Idris a bisa shawarar babban yaya. Masha Allah, abu zar daɗi. Zan kira mu bine idan na samu natsuwa. Oh, yanzu ba a rikici kike cikin giyar amarci. Duka ta kawo bakinta ta kauce tana dariya. Haka dai Nafisa ta sake ta Sarima a gaba da tsokana, wanda tun tana kau da kai saboda idanun Sanaya. Har ta kai ta makura ta soma ramawa. Ganin tonon sirri ita ce a ruwa, saboda Sanaya ta mara Rima baya, sai ta fice ɗakin da gudu suka riƙa ta da dariya. Wanda hakan ya ba wa dangin juna samun damar juyar da hira zuwa ta jini ɗaya masu ƙaunar juna mara algus. Inda Sanaya ta bi damar ta yi ta nusar da ƙanwata lamarin rayuwa da yadda ya dace. Bawa ya amsa ƙaddararsa mai kyau ko kishiyarta. Suna na har zuwa sadda aka kira sallar la'asar suka tashi don gabatar da sallah. Abdulbasit kuwa ya shige fat ɗinsa suke da fatan Rima ta biyo sa domin ta kunna shi matuƙa, sai dai shiru ba alamun za ta zo. Kwanciya ya rubuta ciki yana harba ƙafafu sama, ya ji sallama a bakin ƙofa, ya miƙe ya ce ya buɗe ƙofar. Ya ga Faisal suka rungume juna, kana suka shigo ciki. Faisal na cewa, zuwa ne nima a yi min mata tun daga Fahad can ya yi kasuwa. Ƙanwa abokin Sadiq Malam Salim ta manne masa daga haɗuwar farko, har girki ta yi musu mai da lafiya. Yanzu haka suna tare. Ana musayen kalaman ƙauna. To wallahi ban koma Kaduna sai an haɗa ni da matar aure ko da riga Fahad shiga daga ciki. Dariya sosai Abdulbasit ke yi kamar ba zai yi shiru ba. Har sai da Faisal ya sauke masa dindo sannan ya tsagaita yana kallon sa cikin kulle baki domin kalaman nasa sun saka shi nishaɗi ainihin. Be serious brother, wallahi aure zan yi. Ba zan bari Fahad ya shige ya bar ni ba. Dubi da ni nike gaba da shi. Kuma hakikanin gaskiya aure nake muradi. Amma mace ta gari ba wacce da ita gara ba zaura ba. Duba da yadda rayuwar mafi 'yan matan ya lalace. Kwaɗayi ya kai su ya ba su a tashar da na sani shi ba a zukatan masu ragowar imani. Ya kai ƙarshen magana yana jin ɗaci yadda wasu mata da zaman kansu suka maida saɓon Allah abinci mai da lafiya. Inda suke ci su more ba ɗigon tsoron mahaliccinsu da ya hore musu lafiya da abin da lafiya zai ci. Amma maimakon su gode masa ta hanyar gudun abin da ya hani da aikatawa, sai suka bi damar suna saba masa ba ɗigon imani. Ya Allah ka tsare mana imaninmu. Ya furta cikin ransa yana sake afkawa wani tunani da ke ci masa rai. Dafashin da Abdulbasit ya yi ya sa ya dawo tunanin da ya afka, ya jinjina masa yana cewa, haka zancen ka yake, mata da mazan duk sun zama sai addu'a. Sannan ina bayan ka ɗan samari. Aure shine cikar burin kowa, saboda ni'imar da ke cikinsa ya sarce kwatanci, sai dai an shiga dumu-dumu cikinta an shaƙe iya wuya ake ganowa, domin harshe ya yi kaɗan ya iya ambata wanda yake ta zo irin ka. Ban san iskanci dakta, kawai wa za ka bani a danginku ko a cikin 'ya'yan abokin Abbi? Babu kowa Faisal, sai dai ka koma danginka da ke da 'yan mata kala-kala masu cika komai da komai. Har da tarbiyya na san kafi ni sanin ko 'yan wani gida ne suka dace da kai, sai ka zaɓa ka darje. In ya soma, ka soma haɗa biyu a lokaci ɗaya. Tun daga Ayuba sarkin aiki, yawa ya sani a Baba Ƙalle da Malam Faisal. Ka canza mutumina, wallahi aure ya canza mana kai da iya zaro zance. Amma ba komai za mu shiga mu ma layin da zan duba shawarar ka. Zan samu a dangi ko mai ko momi za ta yi sai na yi auren zumunci. A dai ba a hankali saboda darajar uwa na daban ne. Insha Allah zan duba wannan gefen. Yanzu muka je ka raka ni ciki na gaida su Ummi. Dan yanzu zan koma tunda mara kunyar ta iso. Wai tare ku zo da Hafsat? No, na da biyo bayan ta ne saboda na ji tsoron kada ta tafi wurin ɗan Nufawa. Sai da Abdulbasit ya murmusa sannan ya ce, sai gashi ta zo wurin ɗan Fulani kuma ta ƙare a ɗan Hausawa. Duka Faisal ya sake kawo masa ya tare suka sanya dariya. Daga nan Abdulbasit ya soma bashi labarin yadda suka yi. Ya jinjina kai yana cewa, Hakan ya fi, yanzu sai mu ga ta inda Mummy za ta samu cika burin ɗaukar fansa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum. Masu sauraro.